Barka da shigowa cikin wannan tasha mai albarka, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, da mama ga mu gare ku cikin wata gagarumar tsaraba. Domin farin cikin ku shine namu a kowane lokaci. Wannan tasha ta ɗau jimirin kawo muku dukkanin wasu rahotanni game da fitattun mawaƙa da kuma waƙoƙi na musamman waɗanda shahararrun mawaƙa suka fitar sababbi. Saboda haka masu sauraro, ku kasance cikin shiri domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma samun fitattun waƙoƙin da fitattun mawaƙa suka saki a wannan shekara ta 2026. Game gare ku game da wani shahararren shiri na musamman tattare da wani gagarumin baƙo, wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, kamar dai yadda kuka sani, na san kun tabbatar da cewa Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan da ake alfahari da su a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Sannan wannan mawaƙi ya kasance yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka ɗauki lambar yabo ɗai-ɗai-ɗai har wajen guda uku. Saboda haka wannan mawaƙi ya cancanci a yaba masa domin irin yadda yake ba da gudunmawarsa ta fannin al'adu na wato fannin waƙa. Saboda haka masu sauraro, kada ku manta wannan shahararren mawaƙi ya saki albam a watan da ya wuce, wato wajen wata 2 kenan da sakin albam ɗinsa na musamman, wanda ba kowa ne ya san ya saki albam ba, amma yanzu tuni gare mu zuwa gare ku. Domin haka kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun complete waƙoƙin albam ɗin wannan mawaƙi. Za ku iya rubuta Hamisu Breaker domin samun wa'innan waƙoƙi. Domin wannan waƙa wacce muka rubuta muku da suna Mai Sona tana ɗaya daga cikin wannan ƙayataccen albam da wannan shahararren mawaƙi ya buga a wannan shekara ta 2026. Akwai wasu waƙoƙi na musamman a cikin albam ɗin, kai sai kun saurara domin samun farin ciki da kuma nishaɗi da annashuwa. Sai kun saurari wannan albam na shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ya kasance wanda ake alfahari da shi wajen tsara waƙoƙi da kuma fitar da ƙafiyar waƙa da baitocin da yake saki a cikin waƙoƙi, domin waɗansu mawaƙan suna adawa da Hamisu Breaker wajen yanda ya fi su iya tsara waƙoƙi na musamman. To amma wani hanzari ba gudu ba, kowa fa rabansa yake ci, kuma kowa da irin da baiwar da Allah ya basa. Saboda haka wasu su daina adawa, domin adawa na iya sa rabon wani ya koma gare shi sannan nasu ya bar gurinsu. Saboda haka masu sauraro, wannan abu da mutane suke ba daidai ba ne, to amma ya kamata a dinga gyarawa. Ba wani abu ba ne tsakanin mawaƙa da kuma mawaƙa illa zumunci. Zumunci yana haɓaka abubuwa da dama. Saboda haka masu sauraro, kuna ji fa irin abin da yake faruwa game da waɗansu magoya bayan, amma dai wani hanzari ba gudu ba. Shahararren mawaƙi baya duba abin da ake yi saboda irin haƙuri irin nasa. Saboda haka masu sauraro, ku kasance da wannan tasha domin samun fitattun shirye-shirye na musamman da kuma samun waƙoƙi na musamman waɗanda aka buga su a shekarar nan da kuma irin waɗanda ake saki ɗai-ɗai-ɗai-ɗai. Saboda haka kada ku manta ku dinga mana like da sharing, sannan ku dinga ajiye mana comment. Mun gode.